Danna like, sannan subscribe, sa'an nan ƙararrawa domin kasancewa tare da mu. Yadda za ka gane soyayyar gaskiya. Soyayya da shaƙuwa. A cikin soyayya akwai abubuwa da dama waɗanda idan masoya suka yi amfani da su za su kasance farin ciki har ma a yi koyi da soyayyarsu. Kalmar gaskiya a baki akwai sauƙin faɗa, amma a cikin zuciya da kuma aikace tana da matuƙar wahala. Idan aka gina soyayya a tubalin ƙarya, komai daren daɗewa sai ta ruguje. A wannan lokacin masoya da dama, ban ce duka ba, domin ba duka aka taru aka zama ɗaya ba, amma dai mafiya yawa duk soyayyar ƙarya ce, shi ya sa yaudara take shigowa ciki, ba ga mazan ba, ba ga matan ba. Saurayi na son mace, ya yi ta feshe ta da kalaman so da ƙauna, tun ba ta iya riƙewa har ta fara haddace kalamansa tsaf. Sai ka rantse da Allah duk duniya babu wata 'ya mace da yake so sama da ita, kuma a zahiri ba haka ba ne. A wasu lokutan za a iya samun yana da 'yan matan da yake faɗa wa irin kalaman sama da 10. Burinsa kawai a yi soyayya, ba auren ba. Ko kuma soyayya don wani abu. Gaskiya ɗaya ce, idan ka so wata don wani abu nata, wata rana za ka iya rasa wannan abun. Idan ka rasa abin da ya janyo maka soyayyarta, shin za ka daina son ta kenan? Dole ne zuciyarka ta canja a kanta, ka sake ƙoƙarin hango wata daban mai irin abin da kake so. Ka ga kenan, haka za ka zauna cikin hange-hangen da ba zai ƙare ba. Sai a yi nazari a yi duba. Na san wasu za su ce halin ai na mata ne ba maza ba, maza ma da nasu, domin yanzu su ma sun koya. Ita kuwa budurwa yayin da ta saka buri a kan lallai sai mai wani abu za ta yi soyayyar aure da shi, ranar da ya rasa shi kenan an rabu. To ma, ya za ki kasance idan Allah ya mallaka miki shi a matsayin wanda kika aura, daga baya kuma ya rasa abin da kike so? Dole ne ke ma ki ji canji a zuciyarki. Ga shi kin shiga yanzu kuma babu damar fita. Haka mace za ta riƙa tunani a ranta kamar an yaudare ta. Ba kowa ne yake da irin wannan halin ba, wasu na yi, wasu kuma babu ruwansu da hangen lalle sai mai wani abin na ƙawa ta duniya. Burinsu kawai mai addini, tarbiyya, nutsuwa, kamala, sanin ya kamata da kuma sana'a. Sana'ar ma babu ruwansu da lalle sai wata babba wadda mace za ta ce ta auri Alhaji wane. Su dai burinsu wanda zai iya ciyar da su, shayar da su, tufatar da su da sauran ɗawainiya. Ba a ɗauki duniya da zaƙi ba har ila yau. Babu ruwansu da fari kyakkyawa dogo, wato irin samarin cikin littafin Hausa waɗanda ba su da makusa a fagen kyau. Duk ba su damu da shi ba, idan har yana da kyawun hali da ɗabi'a mai kyau da addini ya wadatar da su. Irinsu ba su da yawa a zahiri. Jama'a a yi duba kuma a yi nazari masoya. Abin da za a riƙa dubawa a nan shi ne yaya tarbiyyar 'ya'ya za ta kasance bayan an yi aure. Babban burin kowane mutum na gari ya samu mace ta gari, ko ita macen ta samu miji na gari, wanda zai tarbiyyantar da 'ya'yanta wajen ɗora su turbar gaskiya, ko kuma shi ya so wadda za ta tarbiyyantar da 'ya'yansa. Idan aka rasa nagari tun daga tubalin soyayya, to lamari ya lalace. Hange-hange ba zai ƙari mutum da komai ba, face ma ɓata masa suna da kuma saka damuwa a zuciya. Babu yadda Allah baya ikonsa, idan ya so sai ya jarabci mutum ma don ya gane imaninsa.
Yana da kyau a riƙa nazari kafin a aiwatar da wani abu don gudun da na sani. Idan za a so mutum, a so shi don Allah, ba don wani abu nasa ba. A sa a cikin zuciya wanda ake so don Allah ake son sa da gaskiya, ba don wata manufa ba. Idan aka ƙulla soyayya don Allah, to komai zai tafi yadda ya kamata, kuma mutane za su yi farin ciki da wannan son da kuke yi wa juna, har ma a samu waɗanda za su yi koyi da ku. Yawan canje-canje na kawo rugujewar soyayya, sai a yi duba a yi nazari masoya. Masu irin waɗannan hali sai an mun haƙuri, gaskiya ɗaya ce. Hausawa suka ce daga ƙinta sai ɓata. Kar a biye wa son zuciya, a yi saki reshe kama ganye. Ina da abubuwan faɗa da yawa, amma a taƙaice a yi soyayya da gaskiya wadda za ta burge kowa kuma za ta kai ga aure. Idan mutum ya san ma ba soyayyar gaskiya yake wa abokin soyayyar ba, gwamma kawai ya bari, hakan zai fi zama alkhairi. Idan yaudara ta shigo ciki, abin zai ta zama a zuciyar ɗayan ne, wanda kuma yana iya cutar da shi. Sai a yi duba a yi nazari masoya. Wannan ɗan guntun tsokaci ne wanda na yi, da fatan masoya su samu ci gaba cikin soyayya ba ci baya ba, ba kuma soyayyar da za ta raba tsakanin masoya ba, ko aboki da aboki, ko ƙawa da ƙawa ba, ko soyayya na gani ina so komai ta fanjama fanjam. Ba soyayyar ko a mutu ko a rayu cikin cin amanar masoya ba. Yana da kyau a yi tunani kafin a aiwatar da komai don gudun faɗawa kaidin shaiɗan da kuma yin da na sani wata rana. Masoya, ina tare da ku a koda yaushe. Zan ɗan tsaya a nan cikin wannan guntun tsokaci da na yi. Ku huta lafiya. To ‘yan uwa, a nan na kawo ƙarshen wannan bidiyo. Idan bidiyon ya burge ka kuma kana so ka ci gaba da samun irin shi, kada ka manta da
Danna like, sa'annan subscribe.